Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu rahotanni daga ƙasar Jamhuriyar Nijar domin ka saurara ka ji yadda labarai suka kasance a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a kan mulkin sojan da ake gudanarwa, mulkin shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna sukan mulkin, wasu kuma da yawa suna yabon mulkin nasa, sakamakon yadda suka bayyana cewa yana kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar. A halin yanzu, mai sauraro, ku biyo mu har ƙarshen bidiyon nan domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, a yanzu haka a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa ka san yadda al'amura da dama suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulkin da aka yi, haka zalika sakamakon mulkin da ake gabatarwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wato mulkin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Mutane da yawa ba su taɓa tunanin mulkin zai kasance haka ba, domin ba su taɓa tunanin za a samu ci gaba irin yadda aka samu a yanzu haka ba a ƙasar, sakamakon yadda mutane suke ta munana zato a kan mulkin sojan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wato Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. Sai ga shi kuma Allah ya ba shi ikon fara aikata alkhairi a mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, domin kuwa a halin yanzu ayyukan da yake yi masu kyau sun fi ayyukan da bai ba marasa kyau, domin a halin yanzu ka san cewa ba komai dama zai bi ya gyara a lokaci ɗaya ba, idan ya bi su a hankali komai zai kammala. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke yi kyakkyawan zato a kan mulkin nasa. A halin yanzu, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin ka saurara domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Ai mu mun riga mun faɗi, in dai Najeriya ne ko, wallahi in dai Najeriya ce, in dai Najeriya ce, in dai ba wannan gwamnatin ba Tinubu nan da wannan Prime Minister da wani wane ne duka suka rushe, aka samu kamar irin su Manjo Almustapha nan, to wallahi da mu da shiri dai da Najeriya kuma sai illa masha Allah, saboda su wayannan mutanen sun yi son kuɗi game da zumunci. Ba wanda bai san su ba bisa kuɗi, ko a yawon duniya ne suna iya cin amana su tafi da kuɗin mutum, suna iya cin amana a yi kisa a tafi da kuɗin mutum, ba inda ba za su yi ba inda akan kuɗi ne. Su kuma wannan Turawa sun gaji mana huci, in za su zo su ce ma za mu yi baz, eh sun zo ma da ɗan kado kado amfazo ne, irin yadda Maroko da ta mana, ta ba mu group. Yau sati na sama ta fara tambayar a yi belin wani a cikin Nijar. Kenan ba dan Allah ba suka ba da group ɗin nan. To haka nan Najeriya take tafiya da mutane. Bisa yin abu dan Allah, kuɗi ne ake zawa a ba su. Za a yi bas a yankinka, sai a baka miliyan 50 na dolar, sai ko rabe, sai a zo a yi bas ɗin nan. Su suna ga kai ba za ka iya ba su miliyan 50 ɗin nan ba. Kuɗi ne ake ba su, ana kwaɗaita su, ana musu wannan abun. Kenan tunda ake wannan abun da mu da su, ai ƙaton rami da mu da su wadda ko kamiyan ta faɗa kawai a mana tsakani da Najeriya, a sa tsaro a gehe gehen mu da su. Wallahi in ba haka ba aka yi da mu da Najeriya, kwancin hankali dai babu shi. Yanzu gashi nan manya nawa suka fito daga Najeriya sun yi magana man Nijar.
Ruwan nan na Nijar, in muka jawo wutar mu, su ba za su samu wuta ba. To yanzu an zo ana kawo baraj hari. To waye za a ce? Ba su ba. Man Nijar kuma akwai wanda dama sun yi ta kwasashe da shi, suka yi ta yin arziki. Suna cikin Najeriya. Sun yi ta kwasar man nan na fitar hankali a lokacin 'yan siyasa. To yanzu ya za a yi su bar wannan su wa'annan mutanen mai a sha man nan hankali kwance? Wannan mutane da ake kamawa irin su ɗaya ɗaya nan a gindin bututu, sai gwamnati tana matsarsu da kyau, ana samun resulta a bakin su mai kyau. In ba haka ba, ba a cin nasara wajen ɓangaren tsaro. Ana samun sirrai daga bakin 'yan ta'adda. Amma wannan mutane su ne bisa san Nijar ta ci gaba. Wallahi al'azim da Nijeriyar nan, wallahi da Nijeriyar mu wannan da kuke gani, wallahi gwada Benin da Najeriya, gwada Benin. Najeriya bisa san ci gaban mu. In ba karuwa ba za su yi da mu hanyar da za a mana sata. Mutanen su shigo su yi ta sata sata a cikin ƙasar mu. Muna ganin masu kuɗi ne. Babu abin da za su barkata mana a cikin Nijar ɗin nan. Tun da aka kawo Najeriya, babu shugaban da ya taɓa hawa ya ce mu muna buga kuɗin kanmu, bari mu taimaka Nijar da miliyan 100 na dolar. Ko so guda ba su taɓa mana ba. Kullum mu ne muke kare musu harakokin tsaro. Kullum mu ne. To ina da bibi.
Assalamu alaikum masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barka da warhaka. Ina muku fatan alheri da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Alhaji Dauda Takama ne, président de l'Association Droit et Développement a Dorodeb, ƙungiya mai fafutuka da ci gaban ƙasa da kare haƙƙin adam. Vice président du Mouvement National pour la Sauvegarde de la Patrie, MNSP Inci. Mataimakin shugaban haɗaɗɗen ƙungiyoyi na farar hula na MNSP Inci wanda fafutuka da neman incin ƙasa. Président de l'Alliance des Dignes Fils du Sahel Section Niger. Shugaban ƙungiya ce da aka yi da 'yan Nijar da 'yan Mali da 'yan Burkina na ɗaya na gari na yankin Sahel, ba masu cewa a kama ƙasar su hari ba, ɗaya na gari. Ina son in yi tsokaci akan kiran da ministan ƙetare na yamma mai kula da harkoki na ambasadikin Najeriya a nan Nijar bisa zancen bututunmu da aka taɓa. Lalle a matsayin na ƙungiyar farar hula muna son mu ɗan yi tunatarwa ga 'yan uwa magabata na Najeriya, duk da dai sun sani, mu ƙara tunatarwa. Tunatarwa da nake son in yi, sai in ce mun daɗe ana hudda da mu da Najeriya, wanda in ba ku mance ba akwai lokacin Nijar ta taka rawa gani wadda aka yi yaƙin Biafra, wadda Nijar ta taka rawa gani, wanda Faransa ne ta zo ta haddasa yaƙin, kuma ta koma ta kewayo makwabtan Najeriya ta ce ka a bari makamai su shigo. Amma Allah da ikonsa, Diori Hamani, Allah ya ji kan musulmi, ya ce ba za a ci amana da shi ba, ba zai yarda ba. Ya zo an ka saka nan aka ba da makamai, aka ba da soji suka zo suka ba da plan, aka zo aka kora dabbobi, an ka zo aka ci wannan yaƙi. Allah ya sa aka ci wannan yaƙi, Nijar ta sa aka ci wannan galaba. To mun aza ba za a godiyan maye ba, sai muka ga yau a waye sahiya shugaban ƙasar Najeriya Tinubu Bola Ige yau yake mana godiyan maye. Saboda me yasa nace haka nan? Tun 26 ga watan Julai 2023 da aka juyin mulki na CNSP, cibiya ta cucin ƙasa, a ƙarƙashin jagorancin mai girma Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Na farko dai sai mu ma Allah mai kowa mai komi godiya, kuma mu ma CNSP godiya, mu ma mambobi na CNSP godiya a ƙarƙashin jagorancin mai girma Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, da Allah ka mana su a lokacin da ake gasa mana aya ga hannu, a lokacin da ake mana kashin dankali ga dukiyarmu. A ɗauki kilin uranium jika 4 a je a saida shi fiye da jika 100. Allah ya sa yau abin ga zo ga hannunmu. To tun lokacin da aka yi wannan abu sai aka samu wasu 'yan Nijar suka yi gudu suka koma Najeriya ta karɓe su. Aka kai su Abuja, aka ba su gida mai kyau, aka sa su cikin condition, wai suke yaƙin Nijar daga can, suke shawara da 'yan ta'adda, suke shawara da duk wani wanda yake son a gallaza mu Nijar. A lokacin nan ne shugaban ƙasar Najeriya ya shiga kokowa da sai yawo na aka ma Nijar hari. An yi, an yi, an yi, an yi. Allah da ikon sa ƙoƙarin wasu mutane, Allah ya sa wannan abu bai tabbata ba. Amma shi ya lashe takobi har yanzu bai bari ba, yana cikin wannan kokowa ta yadda za a yi mu shiga cikin duhu, ta yadda za a yi mu shiga cikin halin kaka muke, ta yadda za a yi a tarwatsa ƙasar Nijar. An ruhe mana iyaka, an ruhe mana banki, an ruhe mana, an yanke mana wuta, duk bai ishe shi ba. Ake nan dai har yanzu ake nan Aka kulla hudda da horon shi. Shugaban ƙasar Najeriya ne. In yau Benin ta mana wani abu, ba mu jin zafi saboda duka horon shi ta rene mu. Amma a ce Najeriya da Ingila ta rena, ita ce yau take shiga gaba ga abuta da horon shi, ba don komi ba, don horon shi ta biya buƙata ta ƙarƙashin Najeriya a Nijar, ta zo ta biya buƙatar ta. A zo nan ana shawara da 'yan ta'adda. Wannan abu ya yi muni. Raƙumi ya ruwan kaji, raƙumi ya ruwan kaji, raƙumi ya ruwan kaji.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari labaran nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji yadda mutane da yawa daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar suke ta bayyana ra'ayinsu akan mulkin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji irin wasu al'amura da suke wakana a ƙasar ta jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulkin da aka yi, domin kuwa ka san cewa mulkin shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani mulki ne wanda a yanzu haka talakawan Nijar wasu da yawa suke yaba mai, wasu kuma da yawa suke kushe shi. Dama ka san cewa mai sauraro, duk aikata abin alkhairinka dole sai ka samu wani wanda zai tsangwame ka ko kuma wanda zai kushe wannan aikin abin alkhairin da kake. Hakan ne sa ya kamata a ce kowa ya tsaya ya lura, ya yi abin da yake ganin ya dace, domin ka yi abin da kake ganin ya dace domin tsira daga wannan rayuwar da muke ciki, domin kuwa mutane da yawa ba sa fuskantar hakan. A halin yanzu mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan wannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana wasu al'amura a dangane da yadda kake ganin mulkin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani zai bayyana wasu abubuwa a kan lamarin. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za mu ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasance.